Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da shari'ar mutum tara daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a kashe mutum 150 a jihar Benue a wani faɗan makiyaya da manoma da aka yi, ko in ce rikicin da faɗan manoma da makiyaya ya sabbaba tsakanin wato Fulani da Hausawa. Domin kai tsaye in ka ji an ce makiyaya ka fassara da Hausawa kawai, a Fulani kawai, kamar da an ce manoma ka fassara da Hausawa, kasancewar kowanne da sana'arsa ya shahara sunan ya bi shi. Mun riga mun san cewa a halin da muke ciki a Najeriya a yanzu na kashe-kashe da zub da jini, hare-haren Fulanin daji akan mutanen birni, sace mutane a garkuwa da su, wani abu ne wanda aka tsaro. Mun sha faɗin cewa akwai wani shiri na yunƙurin haɗa rikicin ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, wannan dalilin ya sa aka ƙirƙiro waɗannan matsaloli. To duka kowane yanki idan ka je a Najeriya za ka tarar a arewacin Najeriya inda ake waɗannan matsaloli, za ka tarar da cewa yana da alaƙa da ya samo tushe ne daga faɗan makiyaya da manoma. Waɗanda suke so su haɗa faɗan ƙabilanci su tarwatsa arewacin Najeriya sun yi ganimanci wato wasu damammaki na son zuciyar wasu daga cikin 'yan tsirari. Misali, tun can fil azal an riga an san Fulani sun shahara wajen yin abubuwa. Fulani, ku gafarce ni, ina nufin makiyaya waɗanda suke kiwo, akan samu ɗan son zuciya ya shigo ta yadda za ka tarar sun shiga gonakin da ba nasu ba, sun yi kiwo a ciki. Wani lokacin sukan ɓata amfanin gonar mutane, su saki shanu su je su cinye wa mutane dawa, gero, masara, su lalata amfanin gona su wuce, ba abin da ya dame su. Mai gona ya zo ya tarar da baƙin ciki irin wannan. To manoma sukan ɗauki matakai na kare kansu daga wannan. Misali, matakin farko su kama. Wani lokacin shine za ka ga an je kotu ana ta shari'a tsakanin wannan mai kiwo da wannan manomi akan ɓannata masa amfanin gona da aka yi. To kaga tsokalar ta faro ne daga ɓangaren, magana ta gaskiya, ɓangaren masu kiwo waɗanda galibin su Fulani ne. To yayin da wani lokacin zuwa kotun yakan gagara, sai ka ga abin ya zama rikici, musamman waɗanda za su zo su yi wannan abu za su yi ne su wuce. To hakan yakan bayu ga su manoman su fara ɗaukar mataki na zuba guba wani lokacin a cikin gonar akan wani sashe na amfanin gonarsu, da nufin in shanun Fulanin sun zo sun ci su mutu. Yayin da wani lokacin suka riƙa ɗaukar mataki na kashe shanun. Suka riƙa ɗaukar mataki na kashe shanun. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke faruwa ko'ina. Hakan yakan haifar da rikice-rikice tsakanin Fulani da Hausawa, tsakanin manoma da makiyaya. Wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa, wanda hakan yakan bayu ga harbi da kibiya tsakanin juna. Kowane ƙauye in ka je a Najeriya, arewacin Najeriya, za ka tarar wannan shine abin da yake faruwa. Tun ana abin ana doke-doke da itace, ya zo ana harbi da kibau da faɗa da takubba, har ta kai ga abin ya kai ga ana ainihin kaiwa juna farmaki, musamman su Fulanin da suka zo aka shigo da wasu shaiɗanu, suka ba su makamai, suka ba su bindigu, sai hakan ya bayu ga hare-haren ta'addanci da kake gani. A taƙaice dai wannan shine tushe, kuma Fulani sun fake da wannan sun shiga harkar sata da garkuwa da mutane, wanda mun sha bayani akan cewa wasu ne daga cikin maƙiya arewacin Najeriya ke ɗaukar nauyinsu suke ba su makamai. To Allah muku rahama, bari mu koma kan batun wannan shari'a. Da farko, ina ne aka kai wannan hari a jihar Benue? Wani gari ne mai suna Yelwata, wanda yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwamu, kuma yana arewa, wato arewaci na jihar Benue, yana maƙwabtaka da jihar Nasarawa. Domin daga wannan gari na Yelwata zuwa Lafiya tafiya ce da bata wuce daga Wudil zuwa Kano ba. Daga Yelwata zuwa Lafiya tafiya ce ta duka-duka minti 35. Kaga kenan bai ma kai daga Wudil zuwa Kano ba, domin ina zaton daga Wudil zuwa Kano ya haura minti 40. Da haka sai a ce tafiya ce da bata wuce ka taho daga Wudil, bata kai daga Wudil zuwa Kano ba. Kaga tafiya ce 'yar ƙil. Da haka da jihar Benue da jihar Nasarawa suna maƙwabtaka da juna matuƙa. Kamar Kano da Katsina suke, hakan ce ta sa ake samun haɗaka ta zamantakewa tsakanin wato jihohin guda biyu, wanda galibi mazauna yankunan Hausawa ne da Fulani. Duba da kasancewar wannan ƙauye na Yelwata ya haɗa alkhairai da yawa ta fuskoki guda biyu. Na ɗaya, abin da ya shafi albarkatun ƙasa. Yanki ne da yake da ƙarfin noma, akwai wato guri mai kyau da zaka iya noman rani, kai noman damina. A gurin ana noma manya-manyan abubuwa da suka haɗa da su tumatir, tattasai, attaruhu, ana wato abin da ya shafi noman kayan gwari ana nomawa a wannan yanki saboda yalwar ruwa da ake da shi a gurin, akwai fadamu sosai. Ana noma shinkafa a gurin.
Ana noma masara, wake, waken suya, alkama da sauran abubuwa waɗanda kayayyakin abinci waɗanda ake sarrafa. Da haka yanki ne na noma, yanki ne da yake da albarkatun gona matuƙa. Wannan ta fuskar abincin da ɗan adam yake ci kenan, amma ta fuskar abincin dabbobi yanki ne da yake da yalwar ciyawa sosai, yana da linkwafa linkwafan ciyayi waɗanda shanu, dabbobi da sauran dabbobi za su ci, ga kuma ƙoramu ruwa. Dama dai duk mai kiwo abin da yake buƙata kenan, yalwar ciyawa lafiyayya da wadataccen ruwa a waje. To kaga dole yankin zai tattara manoma da makiyaya. Wannan ta fuskar albarkatun ƙasa kenan. Haka Allah ya albarkaci wannan. Sai kuma ta fuskar sufuri, kasancewar garin Yelwata gari ne a jihar Benue daga cikin jihohin arewa ta tsakiya, wato North Central, jihohin da suka raba tsakanin kudanci da arewacin Najeriya. Ba shakka garin zai zama yana da matuƙar tasiri a sufuri, kasancewar waɗanda suke fitowa daga South East, wato kudu maso gabas galibi, da ma yawancin yankuna na kudu, idan za su shigo arewacin Najeriya sukan biyo ne ta wannan yankin. Suna biyowa ne ta Makurdi, babban birnin Benue. Daga Makurdi ne za su ɗauki hanyar zuwa Lafiya. To akan hanyar Lafiya ɗin ne garin Yelwata yake, shi yasa muka ce yana iyaka da jihar Nasarawa, yana nan dab da shiga cikin Lafiya da tafiyar da bata wuce wato tafiyar minti 35 ba. To idan galibi matafiya idan suka zo garin Yelwata, a nan suke yada zango, nan za a ci abinci, masu sallah su sallah, masu buƙatar ban ɗakuna su shiga, a nan manyan motoci ke yada zango da dai sauran matafiya. Da haka waɗannan su ne albarkatu guda biyu da Allah ya haɗa wa yankin, shine albarkatu na noma sai kuma albarkatu na sufuri. Da haka yanki ne da yake da arziki, wannan ya sa makiya waɗanda suke so su tarwatsa Najeriya suke da lissafi akan wannan yanki. Muna da masaniyar cewa duk guraren da ake kai hari wani maƙogwaro ne na jigo ne na arewa. Ana so a riƙe wani nau'i na wato maƙarfafa ta arewacin tattalin arzikin arewacin Najeriya, domin ana so a hana noma, a hana kiwo, a hana zaman lafiya, domin dama arewacin Najeriya ya haɓaka ne da ya yi fice ne da ya fifita ne akan kudancin Najeriya da noma da kiwo da kuma abubuwan da ya shafi ma'adanai irin su gold da man fetur da sauransu. Don haka makiya dole za su kafa ido akan arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya shine mafi girman yanki na Najeriya. Jihohin arewa su ne mafi yawan jihohi, arewa ita ce mafi yawan population. Allah ya muku rahama, ku duba yadda makiyanmu suke yaƙan mu, alhalin mu muna bacci ba mu sani ba. Duk inda kaga ana hare-haren ta'addanci zaka tarar akwai wani nau'i na tattalin arziki a wajen, ko dai cibiya ce ta noma, kiwo, ko cibiya ce ta sufuri, ko kuma cibiya ce ta wayewa da ilimi. Yanzu ka duba irin su Kano, cibiya ce ta wayewa da ilimi da kasuwanci, shi yasa ake ta ƙoƙarin sai an tarwatsa. Idan ka ɗauki Sokoto, cibiya ce ta addini da al'ada, kamar da ka ɗauki Maiduguri, cibiya ce ta ilimin addini da tarihi, kamar yadda Kaduna cibiya ce ta boko da gwamnati da wayewa ta arewacin Najeriya, kamar yadda jihar Zamfara cibiya ce da take kunshe da wato zankameman arziki a ƙarƙashin ƙasa na gwalagwalai da sauransu. Haka zalika jihar Katsina. Duk inda kaga ana waɗannan hare-hare akwai wata manufa ta niyyar karya lago na tattalin arziki da walwala da farin cikin al'umma. To saboda haka wannan gari na Yelwata gari ne da yake da matuƙar muhimmanci ga 'yan arewacin Najeriya ta fuskar noma da kiwo da abin da ya shafi sufuri. Da haka bari a haddasa fitina a yankin, kaga an kassara wato noma da kiwon arewa ta wannan fuskar, haka zalika an kassara sufuri ga arewacin Najeriya. Wannan zai ƙara sanya tsadar rayuwa ta yawa, zai ƙara sanya sufuri ya ƙara tsada, domin za a riƙa buƙatar kewaye hanyar da tafi sauƙin shigowa arewa, sai an bi wata hanya mai tsayi sosai. Wannan zai janyo shan mai, zai ƙara ainihin wato ko cinyewa 'yan arewacin Najeriya arzikinsu, wanda duka zaizaya ce ake cewa 'yan arewa domin su rufta. Allah Ubangiji ya farkar da 'yan arewa su gane irin shirin da ake musu, su tashi su riƙa kishin kansu. Bari mu koma kan batun wannan gari na Yelwata da yadda aka kai masa farmaki. To yadda aka yi wannan hari, an zargi cewa waɗannan mutane tara waɗanda ake zargi wato su suka ɗauki nauyin wasu mahara waɗanda suka kai hari a shekara ta 2025, inda mutane suna cikin gudanar da harkokinsu na yau da kullum, kwatsam kawai sai ji suka yi an yi wa garin ƙawanya, an fara harbe-harbe kan mai uwa da wabi. Ana kashe waɗanda ake kashewa, masu guduwa ana bin su suma ana harbewa. Waɗanda suka zo kawo ɗauki domin yin martani ko don kare yankin su ma ba su tsira ba, inda aka yi musayar wuta da su. Ƙarshe dai 'yan ta'addan sun yi ta'addanci mai girman gaske a cikin garin, sun kashe mata har da ƙananan yara. A binciken da gwamnati ta yi, aƙalla sun kashe mutum 150 a wannan harin. Mutum 150. Ba shakka wannan yana cikin mafi sharrin harin ta'addanci da ya faru a Najeriya, amma za ku ji bai shahara ba. Sun kashe sama da mutum 150, sun ƙona gidaje birjik, gwamman gidaje, sun lalata dukiya, kadarori, sun halaka dabbobi. Banda wannan, sun bi hatta waɗanda suke a sansanin 'yan gudun hijira, sansanonin 'yan gudun hijira, sun je sun halaka su, sun halaka na halakawa, sun raunata na raunatawa.
Sun tafi sun bar garin a rikice cikin jini. Can gawawwaki, nan mutane na murƙususu cikin jini. Haka suka lalata wannan gari suka fice. Gwamnati ta fara bincike akan suwa yake da hannu a cikin wannan farmaki. Da farko, suwa suke ɗaukar nauyin? Na biyu, suwaye maharan? Hakan ya bayi ga gwamnati ta fita da sakamakon gano wasu mutane da yawa da take zargi, inda aka faɗaɗa bincike aka kama kimanin mutum 28 tun karon farko akan wasu ƙauyuka da ke kan iyakar Yelwata da jihar Nasarawa, wato tsakanin Yelwata da Lafiya. Saboda ai ana da masaniya cewa da yawa daga cikin waɗanda suke kawo hari a wannan yankin daga jihar Nasarawa suke fitowa. Fulani ne daga jihar Nasarawa suke shigowa yankin Yelwata suke abin da suke. Ta 'yan garuruwan da ke wannan yanki, a wasu 'yan ƙauyuka da ke wannan guri, a nan suka faɗaɗa bincike suka kuma kama kimanin mutum 28. To an yi bincike na bin diddigi domin tantance wato waɗanda ke da hannu a harin da waɗanda ba su da hannu, wanda hukumar DSS da ofishin lauyan gwamnati suka gabatar da wannan bincike. Daga baya aka saki waɗanda ake ganin ba su da wato hannu a cikin harin, aka sake su. Waɗanda kuma ake ganin da alhakinsu a cikin harin sai aka gurfanar da su a kotu. To akwai wasu mutum tara da aka saki, ana ganin cewa ba su da hannu a cikin wannan hari. To lokacin da aka je aka kai wannan farmaki na kashe kimanin mutum, domin idan gwamnati ta kama waɗanda ake zargi kuma ta'addanci ya ci gaba da wakana, to fa za ta faɗaɗa bincike ne. Wataƙila waɗancan da aka saka bincike zai ƙara dawo da su. To hakan ce ta sa aka ƙara kawo waɗannan mutane tara, aka gurfanar da su, aka fara yi musu bincike. Gwamnati ta kawo nata hujjojin da take ganin cewa kamar wato su waɗannan mutane suna da hannu. Wannan shine abin da wato babban lauyan gwamnati ya gabatar. Gwamnati tana tuhumar su da laifi, manyan laifuka ɗaiɗai har guda 57, waɗanda waɗannan laifuka sun haɗa da hare-haren ta'addanci, kisan kiyashi da mallakar makamai ba bisa doka ba. Wannan shine abin da kotu ta caje su, ta tuhume su akai. Kuma wannan zaman da aka yi na ƙarshe sun musanta, sun ce ba su da hannu a cikin wannan farmaki. To Allah muku rahama, kamar da kuke gani abubuwa guda biyu ne ga su nan masu cin karo da juna: tuhumar gwamnati da musantawar waɗanda ake zargi. Gwamnati ta tuhumce su da hannu a wannan harin ta'addanci da mallakar makamai, yayin da su kuma suke musanta kan, bayan da gwamnati take ƙarfafa zargi da cewa su ne suka ɗauko sojojin haya daga sassa daban-daban aka zo aka aiwatar da wannan kisan kiyashi. Wanda idan ka bi diddigin shari'ar tafiya, idan ta tafiya, tunda aka kama su sau biyu, zai wahala ka samu ba su da hannu a cikin harin. Zai kyauta a ce mun ji jerin sunayen waɗannan mutane waɗanda ake tuhuma. Mutum na farko da ya zo a cikin jerin sunayen shine Ado Lawan Muhammad Dunu, sai kuma Alhaji Haruna Abdullahi, sai Yakubu Adamu, sai Muhammad Musa, sai Abubakar Adamu, sai Yakubu Mamman, sai Shu'aibu Adamu, sai Isa Yusuf Nagogo, sai Ado Muhammad Sa'idu da Jibrin Bako. Duka waɗannan sunaye kamar da kuke gani, abin takaici, sunaye ne na waɗanda suke jingina kansu da wato sunaye ne dai da suka shahara da sunayen musulmai. Wannan yana daga cikin musibar da ta samu al'ummarmu. Al'umma ce mai son zaman lafiya, mai son wato kwanciyar hankali. Al'umma ce mai kyamatar ta zalunci wani ta fuskar ta'addanci a jini da taɓa dukiya. Yayin da maƙiyanmu suka so rusa mu, sai suka ƙirƙiro waɗannan rikice-rikice suka fake da su, suka mai da mutane da yawa 'yan ta'adda, ɓarayi, 'yan garkuwa da mutane. Ba shakka wannan bincike da gwamnati take yi, dole ne gwamnati ta ƙara ƙarfafar wato hujjojin da ta gamsu da su domin ganin an hukunta waɗanda ta tabbata cewa suna da hannu a cikin wannan hari, domin kashe kimanin mutum 150 ba ƙaramin wato laifi ba ne ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.